Zakin Faira Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya ƙara kama wani ɗan Izala a wani tattaunawa da aka yi ta kafar TikTok, inda Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya tabbatarwa da ɗan Izalan cewa ana iya ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu kuma a karɓo daga gare shi, inda ya kawo masa littattafai manya na malamansu da kuma malamai Ahlus Sunna wanda suka tabbatar da cewa ana ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ana yin magana da shi. An daɗe dai ana tattauna wannan ƙadiyya ɗin tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa, inda 'yan ɗariƙa suke tabbatar da cewa za a iya ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa, inda 'yan Izala ɗin suke yin inkarin wannan magana, inda suke ganin babu yanda za a yi mutumin da ya rasu kuma a zo a gan shi har a karɓo wata magana daga gare shi. Sai dai Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani a wannan bidiyo ya tabbatar wa da duniya cewa za a iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Shi ne ai kaga inda nake inkarin nan ta yadda aka ya faɗa Channel ɗin da ya biyo aka ce ya faɗa ɗin, kuma da falalar da aka ce yau gashi Annabi ya faɗi wannan.
To me inkarin? To zan tambaye ka.
An ce Na'am.
Saƙo a musul, ai shi hadisin da kake tabbatarwa ɗin, hadisan nan da kake maganar hadisan Bukhari da Muslim ɗin, su suke tabbatar mana da ingancin abin da Shehu Tijjani ya karɓa daga manzon Allah. Ka san me yasa dalili? Saboda Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, wanda ya ganni a bacci zai iya gani na kuma ƙuru da ƙuru. Su suka tabbatar mana. Sannan mas'alan ganin manzon Allah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ba fa mas'ala ce ta Tijjaniya ba yanda ku kuke tunani, ku ɗauka wai Tijjaniya su suka fara kawowa. Mas'ala ne da an tattauna ta tsakanin malaman musulunci. Wasu suna ganin yiwuwan haka, wasu suna ganin haka ba zai yiwu ba. Amma malamai da dama wanda kafin zuwan Shehu Tijjani da shekara ɗaruruwa sun tabbatar ana ganin manzo Allah. Hatta Ibnu Taymiyya ya yi magana cikin Majmu'ul Fatawansa, ya faɗa, ya yi maganan cewa ya san malamai waɗanda suke tsaye akan sunnar manzon Allah, suke bin Annabi bidikka ba su wasa, ya ce sun tafi akan cewa ana ganin manzon Allah kuru-kuru. Duk da shi Ibnu Taymiyya a wajensa bai yadda ana ganin manzon Allah karara ba, amma ya ce ya san malamai masu bin sunnar manzon Allah sun yadda ana gani. Malamin da zan baka kusa-kusa wanda ya riga Shehu Tijjani zuwa, al-Imamu Suyuti, har rubutu yayi Tanwirul Halak fi Jawazi Ru'yatin Nabiyyi wal Malak. Duka gashi nan an yi tabbatar, ba wai Shehu Tijjani bane kawai yazo ya ce ana ganin Annabi. A dama matsala ce fa tana nan a musulunci. To dan me yasa sauran malaman duk ba ya musu inkari ba sai Shehu Tijjani? Yau da Shehu Tijjani shi kadai ne a musulunci ya ce na ga Annabi, to kaga ya ce ya zo da wani abu, amma ba bakon abu bane a musulunci. Malamai sun sani shekara ɗaruruwa ɗaruruwa, ka iya cewa dubu ma, suna nan sun tabbatar ana ganin Annabi. Ka fahimta?
Wa alaikum salam. Na fahimce ka. Ba inkarin ganin Annabi nake ma ba, ba inkarin ganin Annabi Inkarin ka gan shi ya baka abu ya zamto cewa wannan an sa shi cikin addini ko kuma an ce a ci gaba da yi bayan Shehu
Inkarin me kake yi to? To ka ji maganar da na maka, dan Allah.
Bayan Shehu Tijjani, bayan Shehu
A ku buɗe shi, ku buɗe shi, ku buɗe shi, buɗe, buɗe, ku buɗe shi. Bayan Shehu Tijjani me? Ku buɗe shi.
Bayan Shehu Tijjani, ai akwai mutane da dama da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne?
Eh.
To akwai wanda kuma ya ba shi wani abu ya ce ya kawo mu al'ummar shi banda wannan Salatul Fati da muke ta magana
Da yawa ma, da duk kusan wanda ya ga manzo Allah, ba wanda zai ga manzo Allah face sai manzo Allah ya bashi. Hatta salatan ma akwai wanda suka ga manzon Allah kuma annabin kuma ya basu, ba kuma salatul Ibrahimiyyan ba. In kana son ganin wannan littafin, kana son ganin wannan jawabin, duba littafin dan uwan al-Imam Suyuti, al-Imam Sakhawi, wanda ya akan salatan manzon Allah, ya jero malamai kowa da irin salatin da yake ganin ya fi masa. Daga ciki akwai malaman da ya lissafo sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu su ma a mafarki manzon Allah ya ce musu ga salatin da za ku riƙe, kuma ba salatul Ibrahimiya ba. Mas'alan shine an mai da faɗa, an mai da, ka gane, ba a tsayawa a yi tattaunawa na ilimi, an mai da abin gaba, yan bidi'a, yan Tijjaniya, yan kaza. To in ba mun cire wannan gaban ba, lokacin da ka zo kake so ka fahimci mutum, to ka cire gaba a zuciyanka, ka dinga kallon gaskiya. Kar ka kalli mutumin ko da kana kinsa, ai gaskiya ta fi shi, to ka bi gaskiyan.
Ba mas'ala ba ce wannan ta matsalan akwai. Sannan kuma abin da nake gaya maka shine, shin ce maka aka yi abin da ya ba Annabi? Bari ka ji malamai abin da suka ce. Al-Izzu bin Abdussalami, Allah ya sa ka ji wannan point din da kyau. Abin da ya faɗa shine, idan mutum ya yi mafarki ya ga manzan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani abu, to abin da manzan Allah ya bashi ɗin nan sai a bijirar da shi wa shari'ar manzan Allah. Idan ya zama na abin nan shari'a ta karɓi wannan abin, to an yadda Annabi ba zai bada abin da ya saba wa shari'ansa ba. Ka fahimta? Amma in ya zama ya kawo ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bashi wani abu wanda wannan abin ya saba wa shari'ar manzon Allah, sai ya ce masa, to wannan abin dai ba mu gane ba, za mu riƙe shari'ar da muka sani, ba za mu karɓi maganan ka ba, saboda alal aqalli riwayar ka riwayar ahadi ce. Bari mu baka misali da abu ɗaya. Wani ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya ga Al-Izz bin Abdussalam, ya ce na yi mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min in je ƙarƙashin bishiya kaza zan ga dukiya in ɗauka, kuma na je na duba sak yanda Annabi ya gaya min a mafarki haka na ga wannan dukiya. To da ya zo sai al-Imam abin nan Izz bin Abdussalam sai yake ce masa, to zaka cire zakka na wannan dukiyar naka, zaka cire zakka. Da ya gaya masa haka sai ya ce, to ai shi Annabi bai gaya masa cewa zai cire zakka ba a cikin mafarki. Sai ya ce, to ai wannan riwayar taka kai kaɗai ce, ko Annabi bai gaya maka ba, ai ya gaya mana a hadisansa, wa fir rikazil khums, zakkar da dukiyar da aka ciro ta daga ƙasa akwai 1/5 na zakka da ake cire mata. To idan mutum ya ce ya ga manzon Allah ko a mafarki ko a zahiri, Annabi ya bashi wani abu, ba wai inkari za ka yi ka ce al yawma akmaltu lakum dinakum ba, a aiki ɗaya yake so ka yi. Ɗauko abin da manzon Allah ya bashi ka bijirar da shi wa tafiyar wa addinin Annabi, ka bijirar da shi wa Qur'ani, ka bijirar da shi wa sunnar manzon Allah. In yayi daidai da sunnar manzon Allah, yayi daidai da Qur'ani, to dama ko da manzon Allah bai zo ya ce maka ya ce ya bashi ba, shikenan, ba wani abu. In ya